Okay, so jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi installing din, wato ma'ana ngrok, step by step, a full tutorial kenan akan yadda za ka ɗauko ngrok a cikin terminal ɗinka. So ya danganta da Parrot OS, Kali Linux da dai sauransu. So kowane akwai command da ake so, amma dai duk ɗaya ma yana tafiya da su a ciki, kuma kowane ana running ɗin shi a kai. Ok, so wannan public command ne wanda za ka using da shi. Ok, so da fari ko da ok, so da fari za mu shiga cikin browser mu kamar haka. So idan muka shiga kan browser mu haka, firstly yadda za ka mai installing, za ka buɗe ngrok ɗin gaba ɗaya, za ka shiga ka rubuta ngrok, za ka danna ga abin ngrok haka online menene. So online, so za ka shiga yanzu cikin nan haka. Bayan ya buɗe maka haka, so za ka zo ka yi sign up for free kenan. Za ka yi sign up ne wannan directly. Idan ka yi sign up, za su baka damar da za ka yi register direct, step by step za ka yi register. Ok, so kamar yanzu haka, bari mu shiga ƙoƙari. Sun kawo cikin abu ne dina. Ok, so ni da yake ina da register da su, shi yasa suka kawo ni nan kai tsaye. So amma dai idan baka rijista ba, za su baka damar da zaka rijista. Na yi bidiyo ma akan yadda zaka rijista nan gwarin da abin ɗinsu. Ok, so yanzu za mu nuna muku yadda ka install ɗinsu akan terminal ɗinka, akan Linux ɗinka, kowace iriya gare ka. Ok, so yanzu abin da za mu fara yi yanzu, ya za mu sauke ta? So bayan ka gama buɗe account ɗinka haka, akwai wani abu da muke nema wanda yake auth token kenan. So ina yake? Za ku ga nan your auth token. Inda zan shiga yanzu, za ku ga lambobi na nan na auth token. So yanzu abin da zan yi, ina son in shiga auth token na misali, ina so zan yi install ɗin shi akan terminal ɗina, zan yi install ɗinta kan abin ɗinta. Okay, so abin da zan yi, zan dawo farko ne gaba ɗaya. Okay, ngrok. Okay, so misali yanzu, yawa kai, okay, so yawa, misali kamar yanzu haka, yanzu gashi na buɗe terminal ɗita haka. Bari in danna cd gaba ɗaya in dawo haka normal, clear. Okay, so yanzu ga na haka. Ta zan sauke ta gaba ɗaya yanzu? Nan dai ga na ce min download ɗinta. So hanya mafi sauƙi da zaka bi kai download ɗinta gaba ɗaya, za ka ga nan sun baka abin ɗinta gaba ɗaya. Ok, ta yadda za ka yi abin ɗinta nan, adding ɗinta ne da kai haka kai tsaye. So nan kuma za ka ga yadda za ka yi wani ɗinta ne, unzip ɗinta. So wannan duk ba wani abu nan. Nan kuma hanyar da za ka bi kai wannan ɗinta kenan. So wannan zan zo in yi, zan ka zo wurin link ɗin na haka, danna right click kenan. So da ka danna right click, sai ka sa copy ɗin nan. So za ka yi download ɗinta directly, amma hanya mafi sauƙi ne nake faɗi maka haka. So za ka shiga misali haka a copy, don gwana danna copy link a ciki. So yanzu ina terminal ita? Ok, so ga terminal ita. Bari mu ga cd ne zan shiga ma, domin so nake ajiye ta wani abun nan public, public, public ne ma yake ko public? Ok, kai, bari in duba. Ok, public ne. Shi ma ne daidai komi. Hai, so public, a'a, kai, nan wa ya je ta nan ma cd download. A ina son rainin wayo download. Ok, so ina ga anan zan barta. Ok, so bari mu gaban da ajiya ciki. A ina da ajiya ciki. A to sai ne bari zan bar shi haka. Yanzu bari in clear. Ok, so hanya mafi sauƙi yanzu yadda na copy link ɗin nan gaba ɗayan shi, za ka zo nan ka rubuta wget. Ok, sai ka space, sai ka pasting ɗin link ɗin, sai ka enter. So za ka ga nan ya tafi mun download directly ba tare da sai na bi ta wani mataki ko wani can abin nan ba. So hanya za ta taimaka maka ne wurin downloading ɗin gaba ɗaya. Za su faɗi maka komi a cikin terminal ɗin ta zan sauƙi.
Za ka sauke shi directly. So yanzu ga nan tana sauke mana ita. Ok, so ta gama. Inda an danna ls, za ku ga nan ta gama. Ngrok ɗinta ga ta nan akai. So kun ga nan. So yanzu misali a hakan ta bayan ta gama, ta yaya zan tafiyar da ita, ta kuma zan saita ta? So akwai sudo apt install zip file ko zip haka. So sai ka zo kai unzip ɗin shi kamar yadda suka faɗi a can, kamar yadda suka faɗi kenan a can guraren. So amma ni ba zan biyo wannan command ba saboda zai dan tafiyar da ni a kai. Amma dai za ka iya bin shi, sudo apt install zip file, sai ka dawo kuma sai kai unzip, ka kwafi wannan, kai unzip ɗin shi. So duk ka tafi normal. Yanzu ni abin da zan yi, bari in sa zan sa muku wannan command ɗin, shi ma yana zip file ɗin ne, zx vf. Ok, so sai in danna space, sai in danna copy abin ɗin haka, in yi pasting haka, danna enter. Ok, so ga yanan ta yi min. Ok, so ga yanan ta yi min zip file. Ok, so yanzu abin da zan yi a cikin yanzu, bayan na gama, zan je in za mu ga ina yake ma wannan. So ga yanan wannan ngrok configuration ɗin, zan zo in kwafe shi gaba ɗaya, zan yi pasting ɗin shi haka. So zan danna enter. Ah, ok, ashe sai na danna cd. Kai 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 kai, Allah ya lakice ne. Ok, so ga ngrok ɗin can. Zan shiga cd ngrok saboda ba, bari mu ga ngrok now. Oh, au, kai, wani da rikicewa, wai ya wancan abun ma yi ko ban duba da kyau ba. Featuring menene, admin menene, configuring admin menene. Oh, ok, yayi. Bari mu gani. Clear, clear. Ok, ina ne ma nake? Ina ma nake? Ina ma nake? Ina ma nake? Ina ma nake? Ok, to, ok, so bari in danna. Ok, to in features. Okay, so ga a timestamp 9.14.18 is in the features. Okay, so yanzu nan na gama installing ɗinta ne, na gama extracting. Kai, wai me ke zafi ke duniya ne? Uhuhu. Wallahi bacci nake ji. So na HTTP menene, auth token menene. So abinda ban abun nan ba, so wannan ne auth token ɗin na wai ko bari yanzu in gan shi. 2h menene, shine. To ya aka kuma? Ok, oh, ga nan ta yi min save. Oh, ya sa dash me na sa dot slash ɗin nan. So bayan ka gama haka, ka sa dot slash ɗin, so bari mu gani. Yanzu abin da za ka fara yi shine za ka rubuta dot slash ngrok, ngrok, okay, ngrok install, sai ka sa auth token. So wannan kenan. Ok, ba auth token ba, HTTP. Bari mu fara gwada abin ɗin kenan. HTTP 180. Ok, so kun ga nan ta yi connecting, ga nan tana connecting. Ok, so kun ga nan ta yi mun connecting. A nan Mr. Apollo forwarding. A nan kun ga port ɗina ya abin nan. Bari mu gani, ga nan tana connecting ɗin duka normal. So ga nan. So yanda ake kenan, ga local host ɗin da nake akai. So shi wannan fa abin nan HTTP ɗin da kuke gani, wannan port ɗin abin nan ɗin zai exposing ɗin wancan port ɗin nake aiki da shi na kan wayata kenan, ko kuma in ce na kan abin da ne connecting da shi, ko route ko wasu abubuwa dai. So wannan ya kasance URL ne mai zaman kanshi.
Ok, so yanzu bari mu, for example, bari mu ga ne, bari mu gani port 80, bari mu copy ɗin wannan mu gani. Ok, so pasting. To the plugin mun yi related ana an ce ga yadda ke jiya ngrok login menene a wannan abin ɗin su ne. So kun dai ga yadda ake install ɗin. Yanzu bari in gano port ɗin nan mu gani, port ɗina a wannan ɗina, port ɗina, bari mu gani. Wallahi na gani. To kun gani ga nan. Yanzu zan shiga, bari mu shiga ga. Oh, na kuma na kawo kaina ne. To get started requirement HTTP. Kai can ta kare muku wa mutuwa ne dai. Yadda ake installing ɗin ta kenan dai wannan. Shi kun dai ga na sa ta connecting, amma ya aka to. So bari mu yi abin ɗin ta connecting ɗinta ta wannan muga. Bari mu danna Control S, Control C. So bari mu connecting ɗinta da auth token mu ga. Ina auth token ɗina yake ma muga. You are token. Let me pasting. Okay, to oh, Allah shi kyauta. Ashe na kwafi wannan. Auth token says paste, copy. Dawo nan, dawo nan, dawo nan. Yawa, a'a, koma can. Pasting. Ba komai. Space. Ina ga haka ne. Ok, na yi saving ne kuma na yi saving mata ko ya muga. Ok, so ga nan dai connecting ɗin a ciki, na yi connecting ɗin shi. Yanzu kun ga ngrok ɗita tana aiki gaba ɗaya. Yanzu na kasance ngrok ina aiki. Haka ake installing ɗin ngrok a cikin terminal ɗin taka. HTTP S port 80 kenan, port 80 kuma kamar yanzu gashi hakan dai kamar da na gwada muku. HTTPS HTTP. Ok, so na ma baro gun kenan. Kai, Allah ka tarkita ni, bacci nake ji gaba ɗaya da gashi. Duka duka nan za mu dakata muku a wannan shirin. Kun dai ga yadda ake installing ɗinta completely. Shi yadda ake installing ɗin, ake buɗe ta anan ciki. Na yi darasi a baya, ku je ku duba ku gani akan darasin yadda ake installing ɗin auth token. So wannan kuma yadda ake ɗora ta ne akan terminal ɗinka, ko kuma yadda za ka install ɗinta directly to Linux ɗinka ba tare da wani error ba. To bari ma an gani sudo zip file ɗin nan nawo, zip ɗin nan nawo a aiki, yana aiki. Ai, wanda ke a wannan duka duka anan za mu tsaya, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ok, so mun gode. Kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Ok, so mun gode.